Gatan Marayu TV. Malam, malama, barka da shigowa a wannan gida mai albarka. Idan wannan shine zuwanki na farko a cikin wannan gida, don Allah yi ƙoƙarin ka muna subscribing, ka muna liking, ka muna sharing, domin samun goyon bayanka da kuma samun lada a wannan wata mai albarka, domin sauraron wannan bayanai da huɗubobi da kuma jan hankali da malamai suke a cikin wannan gida mai albarka. Don haka ka kashe kunna ka ji wannan malami da wace tsaraba yake ita a wannan Ramadan Karim. Sako mai muhimmanci zuwa gare ka ɗan uwa, daga zuciya mai amfani zuwa zuciyar da za ta yi aiki da abu don ta amfana gobe. Ramadan duka sauran kwanaki ƙalilan su ƙare. Ɗan uwa, wani shiri ka tana dama wannan Ramadan? Me kai don gobe ganin cewa ka samu aljanna? Ƙalubalenka, idan Ramadan ya ƙare Allah bai gafarta ma ba, ka shiga uku. Ma'ana ba kai aikin da Allah zai gafarta ma ba. Allah zai gafarta ma bawa ne haka kawai? La walla, sai ka yi aikin da Allah zai gafarta ma. Me kai ɗan uwa wanda ka ganin cewa yau in ka mutu za ka je aljanna? Ashe wannan tambaya tana da ansa gare ka, tana da ansa gare ki, kamar cikinka. Kar ka yadda azumi ya ƙare, kar ka yadda azumi ya ƙare. Sai mi? Sai ka aikata alkhairi. Ya mullar na nan na jiranka. Bayan Allah na tashi cikin dare ko ina ka yi salloli, kai kana ina? Ka ta alƙur'ani mai girma. Wannan wata alƙur'ani ne, wata mai albarka, wata mai daraja, watan da bayan Allah ke karatu alƙur'ani mai girma. Kai kana ina? Ana karatu alƙur'ani, kana ina? Wata ne neman gafara, bayan Allah suna kuka suna zubar da hawaye akan laifin su kuma mahaliccin su Allah shi kadai ya yafe musu. Kai kana ina? Ka rabu kana, ka shagaltu da kasuwa, ka shagaltu da wurin aiki, ka shagaltu da lamuran kana da gobe, zaman majalisa. Ɗan uwana, hatara, mutuwa ba ta da lokacin da aka gaya ma. A ta zo kawai za ta ɗauke ka ne, ba sai an gaya maka ba. Yau, gobe, an jima, jibi, babu tabbas. Kana ganin azumi mai zuwa. Ashe me ya kamata ni da kai shine mu dage, mu yi ƙoƙari muka ce mun ibada. Annabinka, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittun duniya ga baki ɗaya, in wannan kwanaki suka kama na 10 bai kwana, zai tashi cikin tsakiyar dare tare iyalin shi, tare da ɗiyanai, su tashi su mai lamar su ga Allah, su keɓanta da su sai Ubangiji, suna roƙon Allah mu ɗauki. Kai wa kan roƙa? Yaushe ka tashi? Ɗan uwana mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam kana masana cewa an gafarta masa laifukansa. Ka sani da wanda yayi da wanda bai yi ba, amma shi ke tashi tsakiyar dare yana neman gafarar Ubangiji. Kai ka ce ka ta kwana, ka ce kana mafarkaiya, ka shagaltu da haka. Ɗan uwana, in kunne ya ji, Malam Bahaushe yana cewa jiki ya tsira. Ka ji, ka yi aiki, ka rabauta kafin Ramadan ya ƙare, sauran kwanaki kalila ya yi baya baya da kai, kuma shi kenan babu tabbas. Kana ƙara ganin wani Ramadan babu tabbas. Yana wa shi kenan har abada abidi ya tafi. Wace sarka kai ko da ka tunƙaho da ita a gobe ƙiyama? Wace sarka ta kai? Wani aiki kai? Ashe ya kamata kai tashi tsaye, in tashi tsaye, ki tashi tsaye uwata, mu da kufa mu koma Allah maɗaukaki, mu nemi gafarar laifukansa, laifukanmu da muka aikata masa, shi kaɗai ke yafewa. Kuma ya gaya mana a wannan lokacin ke yafewa kowane lokacin dare. Da haka ba mu yanke tsammani ba a kowane dare na zai zo da ake ce ma Lailatul Qadar. Ba mu yanke tsammani ba zai zo, Allah kuma ya haɗa mu da shi. Ya kamata wannan daren mu neme shi a cikin wannan 10 na ƙarshe, mu tashi da aikin ƙwarai da aikin alkhairi don mu samu wannan daren mai albarka. Allah ka haɗa mu da wannan dare mai albarka. Ɗan uwana mai girma, ka huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.